Fa ya sumar da shi wallahi. Wallahi ya samu ya sheke shi. Wannan babban dambe.
Magani ne na ulcer, ana samun shi a wajen Dimalan.
Abbas.
Maganin nan kai garanti zan baka.
Na sha maganin nan, na ji daɗi.
To
Wallahi ingantacce ne, maganin ulcer mai kyau ne. Na sha ya gani ma na warke.
Yawwa.
Ulcer lahiya lau.
Ulcer kowace iri ce, ₦10,000, kuma ka sha, in bai yi maka aiki ba ya baka kuɗinka.
Magani na olsa.
Gaskiya ne.
Don wannan magani gaskiya na ji daɗin dan yanzu magani na yi ƙarfi ba.
Gaskiya. Masha
Ma dai maganin wancan garanti ne.
Masha Allah.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba za a baka 20,000. Amma yamma da goman ka.
In ji waye? Really? Ina zuwa. Eh, ga Ramadan ba. Ai, ce eh mana. Gurgu ya ce matar shi na nan. Ku yi haƙuri. Ga kudawa sun gara. Kudawa sun gara, kudawa sun gara. Ai shi ne Ramadan Garba Ramadan. Ayo! Eh, na yana. Yau ba waƙa yake kawai. Eh? Sabuwar waƙar Ramadan kenan. Abokina ɗan gyara gyara dan zai je. Wato waƙar Ramadan dai yau. A daure mana, a daure mana, a daure, a daure, a daure, a bar fada, a daure. Ga Musbahu na yana ba Alasan kyautar kuɗi. Bari mu gani. Kai, eh, a na sani, na sani, na sani. Kwarai kuwa. Eh.
Yawwa, kyauta ce aka ba Alasan ake turo musu saƙo. To ka san su manya su musu bawu su ake turo ma manyan saƙonni. Ga yana an faɗa mai maganar da ya mamaki ko me zai ce oho. Ya ce assalamu alaikum. Yana wa kowa fatan alkhairi. To wannan maganar dai ba mu ji wannan ba. Yawwa. Ya ce yana godiya, Allah saka da alkhairi. Ya ce a taya su da addu'a masoya su zo gaba ɗaya. Eh, ga su nan dai. Kwarai kuwa. Yawwa. Eh, ga shi an yi ruwa amma dai sako na ta zuwa kaga. Yana muku tallan magunguna. Eh, magunguna garanti masu kyau. Yawwa ƙwarai. Ya ce zaɓen sarki su sun yi biyayya sun bar man sarki Ali Kanin Bello. Saboda haka akwai shekara ta gaba mai zuwa su ma Allah ya ba su sa'a suna addu'a. Ya ce duk abin da ka gaba ka samu ba Allah ne bai baka shi ba. Saboda haka ba su da damuwa a wannan al'amari. Eh. Ya ce saboda akwai shekaran gaba in dai da rai da lafiya su ma za su yi insha Allah. Saboda haka wannan saƙo ne. Kwarai kuwa ya ce yana godiya gaba ɗaya shi baya shaka. Sabon sarki dallan maganin sanyi mai kyau da maganin olsa da shaddoji da kuma basir da na asma duka dai gaba ɗaya. Yana muku talla sosai saboda mic aka sa mai a can ina gaya muku abin da yake faɗa ne. Yawwa. Ƙwarai kuwa insha Allahu muna muku fatan alkhairi. Ya ce ku zo wajen Musubahu ko di malam. Ga Ramadan nan dai bari mu ƙara ɗauko muku yau an yi ruwa nake gaya muku yau sai dai haɗe-haɗe. Wallahi tallahi yau sai dai 'yan haɗe-haɗe. Mu har haɗa muku abubuwa yanda ya kamata gashi nan. Gaba maye, gaba maye. Eh, a wuce haka, eh mana. Eh, ga sanan da yau sai 'yan kama kama 'yan kallo yau an yi ruwa an yi hadari. A Kano yau sai dai ku sha kalle-kalle kala-kala daban-daban. Ga sunan suna shawara ko me suke kaɗa oho. To ga Alƙanin Bello shi ma an zo ana ba shi tashi kyauta. Ana ba su tashi kyauta. Ni sun ce mun ba a bani kyauta ba su to ban san me dalili ba amma dai ga sanan dai ana ba su kyauta dai duke kyaututtuka ne. So Alƙanin Bello su Autan Mamman ga sunan su Alasan su Ramadan duka wannan kyaututtuka ne ake kawo musu. Saboda haka suna godiya sosai da sosai. Sabon sarki ke cewa shi ma yana godiya yana fatan alkhairi. Ga shi nan za ga an turo wa ɗan damba 5,000 10,000. To ina irin masu tambayar namban waya, ka ce a tura ma namban wayan wane, to kaga yadda ake ba da namban waya kenan. In ka tura masa sako to zai ce a baka namban waya da kansa, amma ba haka kawai a ɗauki namban wayan mutum a bashi a baka bai sani ba. Amma yanzu kaga yanzu wani ne ya ce a bashi namban waya, da ya turo da sako a bashi sai aka ɗau kuɗin aka bashi, sannan kuma aka ɗauki sako ya ba da namban wayan, yanzu za a tura ma wanda yake buƙatar namban wayan. To haka abubuwan suke. Ku masu kira na ku ce tura muku namban waya ne, to ga abin da yake faruwa. In kuna buƙatar namban mutum ku turo masa sako ku ce kuna masa jinjina ta alkhairi, kuna masa fatan alkhairi, amma zai yana buƙata namban waya sai a baka. To haka ake yi.
Wato shine yadda ake kenan, kar ku je wani abu a ranku kamar ba komai. Musbahu kenan, Musbahu Kano. Ya ce da na gida 'yan kallonmu da na waje, ya ce duk wanda zai zo ya zo da zuciya mai kyau damben sarauta na final, in ji sarki kenan. To ga nan dai sarki yana ta zuba bayani, ya ce duk wanda zai zo ya zo da zuciya mai kyau. Sako aka ba shi, kuɗi ne aka aiko masa. Yawa, akwai masu tambaya na namban Ali Kanin Bello ko Ramadan ko Alasan ko Autan Mamman. To sai kun turo man sako, zai ce a ɗauki namban sa a baya ku. Haka ka'ida yake. Yawa, ku daina ganin kamar ko ba na son ba da namban ne. Yawa, yanda suke tsarin su kenan. Eh, to gaskiya ne, masha Allah. To ga dai abin da kuka samu nan yau. Yau abin da kuke samu kenan, 'yan kaɗe-kaɗe da raye-raye shi kuke samu yau saboda yanayin gari. An yi ruwa, ga sanan kuna kallo. Ba wani damba mai kyau, gwara mu samu muku manya-manyan jarumai celebrity da kuke gani. Yana murmushi. To ga Ramadan nan kuna kallo shi ma. Eh. Ga Ramadan nan yana eh. Ramadan yana shi ma za a ba shi sako daga nan. Ku yi haƙuri Allah, ku yi haƙuri. Shi ma za a ba shi sako. Shi ma sako ake ba shi daga nan. Ramadan Garba Ramadan Musbahu Kano yana ba shi sako shi ma. Gashi nan shi ma yana ba da sako. To kun ga shi ma wani ne ya ce a bashi namban waya. To idan kana buƙata namban waya, to sai ka turo da sako a ba mu ɗan dambe, sannan sai a karɓi sakonsa, sai ya karɓi namban waya. Ga Alasan da Sha'aban ga su nan. To ga Bakon Ramadan shine wanda dai za su buga damben Yarima da shi da Gurma da ɗan ƙasa, ga su nan kuna kallo ranar Asabar mai zuwa. Ranar Asabar mai zuwa insha Allah. To ga su nan kuna kallo, an ba shi sakonsa, shi ma zai karɓa, za a zai ba da nan. To ga soja ga Alasan fa, bari mu gani. Wato ta haɗu fa, za a yi wannan kenan. To ga damben corona nan da Shagon Garba ɗan Manumfashi. Za a fafata wannan dambe coronavirus. Shagon Garba ɗan Manumfashi. To ga damben nan dai za a fafata corona Shagon Garba ɗan Manumfashi. Corona Shagon Garba ɗan Manumfashi. Corona baya sun tada kura da shi da Shagon Garba ɗan Manumfashi. Ni Malam Abbas TV ke kawo muku wannan dambe daga nan garin jihar Kano. Mai maganin ulsa garanti, mai maganin sanyi.
Basir, typhoid, asma. Wannan fa ya sumar da shi wallahi. Wallahi ya samu ya sheke shi. Wannan babban dambe. To ga Alasan za su buga dambe da shi da soja. Sojan kyallu. Ga nan suna ana ta ba shi shawara, ga nan dai ya hau fili. Shi da ga sojan can a fili, dama ya daɗe yana jira. Ga nan dai za a fafata wannan dambe. Alasan soja, sojan kyallu. To ga damban nan fa an riga an taka. Dimalan Abbas TV ke kawo muku wannan dambe daga nan garin jihar Kano. Garin jihar Kano. Mai maganin ulcer garanti da na asma da typhoid da sanyi da basir. Wato soja Alasan. Wato dai soja yana ta ƙoƙarin kai farmaki. Yana ta ƙoƙarin kai farmaki. Alasan ya masa guda biyu. Ya sumar da shi wallahi. Wallahi ya masa zuwa ɗaya mai kyau. Gashi kuma ya ɗaga shi. Wallahi kuma ya ɗaga shi. Allah sarki. Dan ba ba faɗa ba.
Magani ne na ulcer. Ana samun shi a wajen Dimalan.
Abbas.
Maganin nan kai garanti zan baka.
Na sha maganin nan, na ji daɗi.
Wannan Sannan kuma ga masu buƙatar talla a sarauta, muna ɗora talla ga dambanan za a yi final da na ranar Asabar da na ranar Lahadi.
Wallahi ingantacce ne maganin ulcer mai kyau. Na sha gani ma na warke. Ulcer lahiya lau.
In kana da abin da kake so a tallata maka hajarka domin a santa ko kuma a ringa jinta ko kuma a ganta, ka dai zama ana ganinta a wani guri domin talla ne.
10,000 ake sai da shi, 10,000 ake sai da shi.
In kana da buƙatar lambar wayar mu za ka kira ka yi magana talla ko ka mana magana ta WhatsApp yadda za mu fi.
Idan baka warke ba za a baka dubu ashirin.